من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatun Sunan Tirmidhi, ina kyautata zaton a kamar muna cikin babi na babu ma ja a fi zakati bil qasabi wa ghairihi, ko wanda mun fara karanta hadisin ciki lokaci ya ƙure muka tsaya. Muna dai cikin kitabu saidi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haka ne ko? To, za mu fara daga farkon wannan babi, babu ma ja a fi zakati bil qasabi wa ghairihi. Babi zai yi magana akan yanka da abu wanda yake mai kara a jikin shi, ma'ana kara, karan wato tsagin kara, kowane irin kara a sa a yanka dabba da shi. Me hukuncinsa? Za a ci wannan dabbar yanka ne ko ba za a ci wannan dabbar ba? حدثنا هناد حدثنا أبو الأحوص عن سعيد بن مسروق عن عباية بن رفاعة بن رافع بن خديج عن أبيه عن جده رافع بن خديج قال: قلت يا رسول الله، إنا نلقى العدو غدا وليست معنا مدى. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ما أنهر الدم وذكر اسم الله عليه فكلوه، ما لم يكن سنا أو ظفرا، وسأحدثكم عن ذلك. أما السن فعظم، وأما الظفر فمدى الحبشية. Wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Rafi'u bin Khadijin, jikansa ya karɓa daga ta hanyar shi kenan, shi jikan ya karɓa daga nashi baban, daga shi kuma Rafi'u bin Khadijin, shine kamar da aka gani a baya ta bin Rifa bin Rafi bin Khadijin, cewa na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, in ji Rafi'u bin Khadijin, nace: ya ma'aikin Allah, na inna nalqal aduwa gadan, gobe ne alƙawarinmu na haɗuwa da abokan gaba, wato yaƙi kenan, wanda malaman hadisi suka ce wannan yana nuna ya faɗi maganan da masaniya ne, wato yana da masaniya, annabi sasan ya sanar da su kenan gobe haɗuwa da abokan gaba. Walaisa ma'ana mudan, ba mu da wuƙa ta buƙata, idan buƙata ya yi na yanka wani abu na dabba domin guzuri da sauransu, ba mu da wuƙa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce: to ai ma an harar dama, duk abin da ya zub da jini, an har daga naharu ne ko naharu shine ruwa mai kwarara ko, ma an harar dama, kaga daga naharu, an hara shine duk abin da ya kwararar da jini, ma'ana ya zubar da jini, jini ya fita. Wazu kirasmullahi, aka kuma ambaci Allah yayin zubewar wannan jinin, fakuluhu, wannan abin za ku iya ci ko menene, in dai an ambaci sunan Allah kuma an sa abin yankawa an yanka, jini ya zuba, ma'ana ba bige ta aka yi ko babbaka ta kamar yadda wasu daga cikin ƙabilu suke yi ba, a ɗaɗɗaura dabba da ranta a jefa ta a wuta har ta mutu, ko kuma a yi ta dukanta har ta mutu, ko wani abu makamanci. Malam fakuluhu, to in dai haka ne ta yankawa aka yi, za ku iya ci. Kaga wannan ya yi itlaƙin abin da yake na yanka, wanda wato ababen da in dai an yanka da abu da zai iya yanka wuyan dabbar, an yi itlaƙinsa a nan. So a nan duk abin da ba ambace shi cikin, wato ba a yi hassase shi bayan wannan ba, ba a kawo alkhasu ba da al'am ba, to bai shiga cikin abubuwan da aka hana yanka da su ba. Malam ya kun sinan, kaji, to wannan khasu ba da al'am ɗin kenan, matuƙar wannan abin ba haƙorin wani abu ba ne, ba haƙorin wani abu ba ne, au zufran ko farce. Wasa uhaddithukum an zalik, rawin hadisin, domin sun ce wasa uhaddithukum an zalik idraj ne. Idraj a wajen malaman hadisi shine kaman wani sharhi haka da shi rawin hadisin zai ƙara sharhi dan a fahimci ma'ana. Wasu suka ce Wa sa'uhaddithukum an dhalik gar marfu, ma'ana ba tare yake da hadisin ba, ba marfu'i ba ne, saboda haka zai zama idraji. Wasu kuma suka ce zai iya yiwa ya zama marfu'in ne. Yace fa amma sinnu fa azamun, ya ce domin shi haƙori fa azamun ƙashi ne. Kaga daga nan mafhumin wannan lafazin na amma sinnu fa azamun yana nuna yanka da ƙashi, ba a yanka da ƙashi. Kaga baka buƙatar kuma sai wani hadisi ya ce maka ba a yanka da ƙashi, ma'ana a sa ƙashi mai kaifi a ta dadira wa dabba har sai an yanka ta, ba a yi, saboda lafazin amma sinnu fa azmun. Mafhum? Wa amma zufuru, ya ce amma shi kuma farce famudal habashiyati, shine abin yankan mutanen Habasha, saboda ku kar ku yanka irin wannan. To a nan kaga akwai buƙatar bayani. Bayani a nan shine, na farko dai waɗannan abubuwa guda biyu da aka keɓance su da ambato, ɗaya dai ƙashi ne, shine haƙori na wani abu ko dabba ko wani abu da za a sa a yanka da shi, ko kuma misali ko da haƙorin na jikin, in haƙorin mutum ne misali, ka san mutum yana iya gatsa abu da baki har ya yanka shi ko? Kana iya sa abin da ya ƙi tsinkuwa ka sa baki ka yanka shi misali. To wannan yanka wanda za ka yi, ba za ka yanka dabba da shi a ci ba. Mafhum? Ba za kuma ka saka wani abu wanda yake haƙori ba ne shi ma na wani abu, saboda haƙori ƙashi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a hadisi ya ce ƙashi shine abincin ƴan uwanku ababen halitta aljanu kenan. Saboda haka kar ku najasta masu abincinsu, kamar yadda kai ma ba za ka ci abincin da aka najasta ba. Abin da kuke ci ku rage, in kuka ci nama, kuka cinye kuka bar ƙashin kuka zubar, to su kuma mutanen ɓoye abincinsu kenan wannan ƙashin. To in kuka riga ɗaukan ƙashi kuna sawa a cikin jini, kaga kun najasta musu abinci, saboda haka kun shiga haƙƙinsu kenan, ku ma ba a najasta muku abinci ba, haka ne? To manzala sallallahu alaihi wasallam yayi maganan cewa su ƙasusuwa da ake zubarwa in an ci nama shine abincin su, kamar ka ce aljanu kenan haka, mutanen ɓoye. Wa to kaga wannan magana. Wa amma dhufuru, ya ce amma shi farce, shi ma farce a nan, malamai suka ce farce da ake nufi a nan an zai yi ya zama farce wanda aka sani, wannan farce da aka sani in shi ake nufi, to mafuhumin magana baki ɗaya kaɗai abin da yake nufi shine duk wani abu da in za a kashe dabba, za a yanka dabba da shi, sai an wahalar da dabban, to bai halarta a yanka dabba da shi ba. Kaga misali an yi maganan haƙori, an yi maganan farce, kuma abubuwa ne wanda mun san za a iya sa misali wanda Allah ya hore ba su farce, a sa a riƙa kartar dabban da shi, a wahal da ita, wanda wannan kuma daidai yake da ka shaƙe ta har ta mutu. Shi kuma wannan haramun ne, duk dabbar da aka shaƙe har ta mutu ba za a ci ba, mushe ce. To kuma kaga a nan kenan duk wata hanya makamanciyar shaƙe dabba, ma'ana sai da ka jigatar da ita, ka wahalar da ita, sannan ko da kaza ne misali, ka san ai kaza yankanta ba wahala kamar sauran dabbobi, kaza da sauran tsuntsaye da sauransu. To ko su ba za a yanka su da ƙashi ko abin da yake farce ba. Wasu malaman suka ce a zufuru ma a nan farcen da ake nufi wani itace ne, wani abu ne da ake amfani da shi wajen yin amfani da shi a turare, kamar yadda na faɗa rana ita yau. Mata sun san shi sosai in ka ce musu farce, masu harkan turaren wuta, masu harkan humra, masu harkan irin waɗannan abubuwan kayan ƙanshi ɗin sun san farce. To malaman sharhi da yawa sun tafi akan irin wannan farcen ake nufi, wani abu ne mai kamar itace itace haka, kuma yana ɗan ƙwari. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi a fahimtar waɗansu daga cikin magabata kamar yadda ya zo a sharhi, ya ce to wannan mudal habashiyati ne, mutanen Habasha ke yanka da irin wannan, saboda haka ku saba masu. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da cewa mudal habashiyati ne kar a yanka da shi, saboda me? Saboda mutanen Habasha ba musulmi ba ne, shi kuma addinin musulunci yayi umarni da saba wa waɗanda ba musulmi ba a cikin waɗansu abubuwa na mu'amala. Wasu suka ce a'a, ba shi ake nufi ba, domin in shi ake nufi to ai wuƙa ma kafin musulunci ya zo, musulunci namu wannan na shari'a, wuƙa ababen yankan waɗansu wanda ba musulmi ba ce. Kaga da musulunci sai ya ce to sai ya ƙirƙirar da wani abu na yanka ba wuƙa ba. Suka ce kawai dai ana nufin mutanen Habasha akwai wasu hanyoyi da suke bi domin su fitar da ran dabba, wanda kuma wannan bai dace da shari'a ba, saboda haka shi yasa aka ba da misali da su a nan cewa shi farce mudar habashiyati ne, saboda haka kar a yi yanka da shi. حدثنا محمد بن بشار حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان الثوري قال حدثنا أبي عن عباية الرافع بن خديج رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نحوه ولم يذكر فيه عباية عن أبيه، وهذا أصوه، وعباية قد سمع من رافع. To shi ma dai wannan isnadi ne na wannan hadisin, an rawaita da wannan isnadin, sai dai bambanci da isnadin wannan hadisin da muka kawo na farko shine a nan Abaya ya karɓa daga kakansa ne kai tsaye, wanda kuma ya inganta cewa lallai ya yi riwaya daga mahaifinsa. A ruwayan farko kaga an ce shi jikan ya rawaita daga baban shi, shi kuma baban daga nashi baban, wato Abaya an wato an abihi, sannan an Rafi ibn Khadijin, mahaifin baban kenan. To a wannan ruwayan kuma sai aka ce Abayata an Rafi'in, sai aka cire mahaifin shi Abayata din, sai aka ce ya karɓa daga kakansa, wanda kuma shi Imamu Tirmidhi ya ce wannan riwayan ma, wato wannan isnadin ma, min haisul isnadi wannan ne yafi inganci, wallahu a'lam. Wal amalu ala hadha inda ahli ilmi la yarawna an yudhakki bi sinnin wala bi azamin. Yace kuma wannan mas'alar haka malamai suke amfani da ita, malaman ilimi suna ganin ba za a yi yanka ba, a yanka da abin da yake haƙori ko kuma abin da yake ƙashi ba, domin shi ma wancan abin da aka yi magana wani nau'in ƙashi-ƙashi ne haka, shi wannan zufur ɗin in ma shi ake nufin na itacen, in kuma wannan zufur ake nufi na farce, to ai kaga farce shi ma wannan shi ma yana cikin jinsin ƙasusuwa. حدثنا هناد حدثنا أبو الأحوص باب ما جاء في البعير والبقر والغنم إذا ند فصار وحشيا يرمى بسهم أم لا. Wannan babin zai magana cikin dabbobin gida, ƙananan dabbobi, sanu da raƙuma, idan suka yi tumbe. An san tumbe? Malam barista, me tumbe? Ok, to da yake ina yawan faɗa anan, ina ga shi yasa ka gane. Ok, amma ba tumbe kuke cewa ba. Ya sunan in dabba ta yi gaddama, ta yi bore? To shi kenan, to shi ake nufi. A babin zai yi magana akan idan dabbar gida ta yi bore, ta hana a yanka ta, ta hana a kama ta, irin yadda dabbar daji. Ka san dama bambanci na su dabbobin gida da dabbobin daji su ne, su dabbobin gida Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya sahale wa ɗan adam su, zai tasrifi yadda yake so. Kaga ɗan yaro ɗan ƙarami, ko balaga bai ba, ɗan mitsitsin yaro, amma yana sarrafa raƙumi yadda ya so. Haka ne? Kaga wannan ai in ba horewar Ubangiji ba, ya haka za ta yiwu? Shanu garke guda, kaga ɗan yaro ɗan bafilatani ɗan tsomomo shi kaɗai, ko rigar kirki bai iya sawa ba, gaba a baya, wando duk a faffashe, ko? Amma yana juya shanu kaza shi kaɗai. Kaga wannan horewa ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda kaza in ta sawo ɗan adam a gaba sai abin da Allah ya, kaza wanda kake rainawa misali, kaga da yadda irin ina irin kaza in ta haihu ɗin nan, ta kusa da ita in ka zo wucewa tana faman kawo maka hari misali. To ina ga ɗan akuya, ina ga rago, ina ga sa, ina ga ya sunan shi raƙumi. To wannan horewa ce ta Ubangiji, ya hore dabbobin gida wanda Allah madaukakin sarki kai, wato Allah da hikima yake. Wannan kawai ya isa mutane ya sa su gane Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Dabbobi na gida da ake mu'amala da su, Allah ya hore wa 'yan adam su. Dabbobi na daji su kuma ya zama sai da wahala ɗan adam yake iya kama su. Yasa sai Allah madaukakin sarki sai ya sanya a shari'ance dabbar gida hanyar fitan mata da rai shine a kama ta, a kwantar, a yanka ta tsari kaza da tsari kaza. Dabbar daji kuma da yake ita kuma Allah madaukakin sarki bai sahale wa ɗan adam ita cikin sauƙi ba, sai Allah madaukakin sarki sai ya bada daman ita kuma a farauce ta. Farauce ta ɗinnan shine a tura mata wata dabba ta kama ta, ko da kashe ta ne ta yi, kai kuma sai kai amfani da ita. Ko kuma ka harba mata kibiya ko mashi, ko ka cilla mata wani takobi ko wani abu haka dai, ka samu ko dai taya dai. Allah Maɗaukakin sarki tunda ya halatta maka ita, to ita tana da wahalan mu'amala, to ga ta hanya kuma da Allah ya ga dama, duka dabbobin da na dajin da na gidan sai ya sauƙaƙe wa ɗan adam su. To amma sai Allah Maɗaukakin sarki a nan ma yana da hikima, ba dole ma mun iya gano hikiman ba ko, na sanya dabbobin gida kaza, dabbobin daji su kuma su zama ga yadda suke. Saboda dabbobin gida Kaga ai su suna da wiƙaya, suna da kariya, domin ana musu garke, ana ɗaure su, ana kiyaye su, ana ciyar da su, ana shayar da su. Saboda haka shi yasa sai Allah ya cire musu wannan, sai Allah ta'ala ya cire musu wannan faɗan da wannan tumben irin na dabbar daji. Ita kuma dabbar daji ita ke ci da kanta, ita take nemo abincinta nake nufi, ita take nemo abin sha, ita take kare kanta daga hare-hare. Saboda haka sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya sanya mata wannan iya faɗa ɗin. Shi yasa ma sai ya mata fira, sai ya mata fira da ta iya kare kanta, wasu ya musu dagi da za su iya kare kansu da shi, haka dai. To wannan ne dalili daga cikin hikimomi. To shi yasa sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya sanya wannan a yanka shi ta tsari kaza, wannan a yanka shi ta tsari kaza. To shine, to idan ya zama an samu wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'ar dabban daji, dabbar gida ta ari wannan ɗabi'ar, to ya za a yi? Shine sai ta ƙi a kama ta ta hanyar maslaha ɗin. Kawai ya zama tana faɗa, tana ƙoƙarin halakar da wanda yake neman kama ta. To ya za a mata? Kaga ta aro ɗabi'a daga ɗabi'an dabbobin daji kenan ko? To shine wannan babin zai yi magana. In dabbar gida ta zama tana da ɗabi'an dabban daji, ya za a yi wajen yanka ta? حدثنا هناد حدثنا أبو الأحوص عن سعيد بن مسروق عن عباية بن رفاعة بن رافع عن أبيه عن جده رافع بن خديج kenan ko? قال كنا مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم في سفر، فند بعير من إبل القوم ولم يكن معهم خيل، فرماه رجل بسهم فحبسه الله، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن لهذه البهائم أوابد كأوابد الوحش، فما فعل منها هذا فافعلوا به هكذا. Wannan hadisin shi ma daga Rafi'u bin Khadij ne radiyallahu anhu, ya ce mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wani bulaguro, wata tafiya safar. Fanadda ba'irun min ibil qaum, sai wani raƙumi daga raƙuman wasu ƙabila nadda sai yayi tumbe, yayi gaddama, ya ƙi a kama shi, kuma gashi ana da buƙata da shi. Shi kuma dama Allah ya halicce shi dan a yi buƙatar da shi ne. Shi raƙumi Allah ya halicce shi dan a sa, dan a yi tafiya da shi, a haushi, a yi dako da shi, sannan kuma in an buƙata a yanka a ci. Shi Allah ya mai sifa biyu ko? Kaga doki da jaki Allah ya yi su dan a hau, litarkabu hawa mene? Wa zina. Wala musha Tahir Allah ya kara masa rahama. Ya ce Allah bai ce litarkabu hawa ce fa ne balle ka ce zaka yanka doki ko jaki ka ci. Wa'innan dabbobin ni'ima Allah ya ambace su dan a ci. Dabbobin hawa Allah ya ambace su dan a yi kawa da su a hau. To shi kuma raƙumi sai haɗa sifa biyu, shi kuma. Za a hau shi, za a yi dako da shi, za a ɗebi kaya, za a yi bulaguro da shi, in an buƙata kuma za a soke shi a ci. Kaga ya ɗauko sifan can, ya ɗauko sifan can kenan. To sai raƙumin waɗansu mutane sai ya yi gaddama. Walam yakun ma'ahum khailun, su kuma ba su da doki. Ka san inda doki za a hau doki sai ya zama an yi hikiman yadda za a tare shi har a samu a ci nasara. To inda kafa ne mutum zai ta bin sa, kaga ba zai yi ba, raƙumi zai halakar da shi. Dan raƙumi in yayi gaddama, to ba wanda yake iya sarrafa shi sai me shi. An ce yana da wannan alƙawarin, ya san me shi. Idan ya gaddama, me shi kaɗai yake iya sarrafa shi, sai wanda Allah ya horewa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duka mun san tarihin wani raƙumi ko? Wanda mai shin ma raƙumin ji yayi, ka san an ce yana da wani nau'in hankali shi ma nashi da yake gane abu. Kawai ya ji da mai shi da wasu mahauta ana mitin, an gama cinikin shi. Za a zo a kama shi a ji a watanda. Raƙumi fa. Saboda haka kawai sai ya ce shi ina, ai lokaci bai yi ba. Aka zo kama shi, ya sa rigima. Ƙarshe dai ya samu ya balle sai ya gudu. Bai tsame ko ina ba sai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya je ya faɗi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna zaune. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kara kunnensa jikin bakin raƙumin yana na'am, na'am, na'am. Raƙumi yana ɗaga baki, sahabbai ba su jin me yake cewa, amma shugaban halitta yana ji, sallallahu alaihi wa sallam. Da ya gama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, kai wannan kun san wane? Sahabbai suka ce mun sani. Sai ya ce to wannan raƙumin nashi ne, ya kawo min ƙaran shi ne. Ku je ku kirawo min shi. Aka je aka kirawo shi, Da aka kira shi, hankali a tashe, yana ta neman raƙumin ina yake, yana zuwa ya ga raƙumin shi a durƙushe gaban shugaban halitta Annabi Muhammad. Nan sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai, wannan raƙumin ka gane shi? Ya ce nawa ne, shi nake nema. Ya ce to ai ƙara ya kawo. Ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce ka kuna shawara akan kaza kaza, ka mai kaza, ka mai kaza, kuma shekarun ku kaza tare. Bai taɓa maka gaddama ba. Ya ce wallahi haka ne ya faru. Yanzu ya Rasulullah, ya kake so a yi? Ya ce abin da nake so a yi, zan muku sulhu, ku je da shi ku zauna lafiya. Kai raƙumi, kai wa mai gidanka biyayya, kai kaza, kai kaza, kai kaza, Allah ya halicce ka dan shi, kai kuma ka tausasa mishi. Kamai kaza, kamai kaza. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tashi ku je. Kawai raƙumi ya tashi ya bi shi. Wala na ba'irun kana sa'ban wa aina atna khilun bi amin biruhu sara musbida. To in ba irin wannan da mu'jiza ba da kuma wanda ya isa, in raƙumi yayi gaddama fa sai a hankali. Sai to amma akwai hanyoyin da ake bin, akwai doki, za a hau doki a shawo kanshi da sauransu. Yace to sai babu doki kuma tare. Walam yakun ma'ahum khailun faramahu rajulun, sai wani mutum ya saka rajulun bi sahmin, sai wani mutum ya sanya kibiya, mashi, sai ya harbe shi, ya sanya mashi sai ya harbi wannan raƙumin, saboda raƙumin an rasa yadda za a kama shi. In ba ta wannan hanyar ba, ba hanyar da za a bi a kama shi. Sakamakon wannan harbin da aka masa sai fa habasahu Allah, sai Allah ta'ala sai ya tsare musu shi. Shikenan sai ya faɗi. Kaga Allah ya kama, Allah ya taimake su. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna li hadhihi al-baha'im awabida ka awabidil Wahshi. Yace lalle waɗannan dabbobi na gida su ma wani lokacin suna da irin gaddama da suke yi, irin gaddaman dabbobin daji. Fama fa'ala minha, ya ce to daga yanzu duk wata dabba ta gida da ta aikata irin abin da dabbar daji takan yi, dabbar daji ba ta tsayawa a kama ta. To duk dabbar gida da ta ki tsayawa a kama ta, ita ma ta irin wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faf'alu bihi hakaza, ita ma kuma ta irin abin da wannan ya ma'ana ku sa mashi ku harbe ta, in ta faɗi, in kuka zo inda rai sai a yanka, irin na dabbar daji din kenan. In kuma aka samu wani ya zama dalilin wannan, an kuma an yi bismillah, shikenan wannan ma ya isar, kamar yadda ya zo a sauran hadisai ko Abdullahi bin Mas'udin shi ma an mai ya ba da fatwa ko waɗansu mutane su ma irin wannan ya faru da dabban su, suka sa kibiyoyi suka harbe ta ta faɗi. Aka zo aka gaya masa, sai ya ce shikenan, ba dai gaddama ce ba ta ƙi kamuwa, suka ce, ya ce aje a yanka. Da aka yanka aka gyara, wasu sai suka ce su ne ba su ci ba, ai ba haka ake wa dabba gida ba. Sai suka ce a to ai shi da ya ba da fatuwar, kun san ba zai ba da fatuwa da son zuciya ba, ku kai masa naman, in ya ci shikenan magana ta ƙare. Kawai aka yanko wani abu na nama aka kai wa Ibn Mas'udin, aka ce gashi cikin naman wannan dabbar da aka ya karɓa ya ci, sai suka ce to shikenan, sai aka je aka ci. To irin wannan yana nan da yawa cikin hadisai ko kaman ya zo hadisin Sayyidina Ali, shi ma raƙumi ne ya faɗa rijiya, shi kuma da ya faɗa rijiya sai ya zama kansa ya makale, ba za a iya fito da shi ba. Saboda haka ba yadda za a yi a iya fito da shi sai dai a yanka shi. Inda za a yanka din kuma ko a soke yana ta ciki. Sai ya ce a soka masa ta kuibi, a yi bismillah. Aka soka ta kuibi, aka yi bismillah, shikenan ya ransa ya fita, aka samu aka ciro shi, ya ce to sai a fiɗe a kama ci. To yana nan a hadisin Ikrama daga Ibnu Abbasin shi ma. Saboda haka dai a wajen mafi yawan sahabbai da mafi yawan malaman musulunci, idan dabba ta irin wannan aka mata irin wannan za a ci. Amma akwai wanda suke ganin ba za a ci ba, kamar Imamu Malik, kamar Imamu Malik da sauran waɗansu cikin tabi'ai, su suna ganin ba za a ci ba saddan lizzari'ati, saboda kar mutane su saba da irin wannan, kawai dabba ba ma gaddamar ta ba, kawai zo sa abu su harbe ta su ce ai mai gaddama ce, tunda hadisi ya ce in dabba ta yi gaddama da sauransu. To amma sun ki saddan lizzari'ati ko kuma rashin ingancin shi wannan hadisin, wato rashin ingancin hadisin a wurinsu. To amma da yawan sahabbai kamar Sayyidina Ali, kamar Ibn Abbas, kamar Abdullahi dan Sayyidina Umar, kamar Ibn Mas'udin, duka fatawarsu kenan. Idan dabba ta yi gaddama ya zama ta ƙi kamuwa, an yi an yi, to a sa kibiya a harbe ta kamar yadda ake harbe dabbar daji kuma a ci. حدثنا محمود بن غيلان حدثنا وكيع حدثنا سفيان عن أبيه عن أبا بن رفاعة عن جده رافع بن خديج عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه ولم يذكر فيه أبايا عن أبيه وهذا الصوف. Shi ma dai wannan isnadi ne, ko kace isnadai ne guda biyu duka dai na wannan hadisin daga shi Abaya Ibn Rifa'a daga kakansa. Wal amalu ala hadha inda ahli al-ilm, wa hakaza rawahu Shu'ba an Sa'id ibn Masruq nahwa riwayat Sufyan. Kuma irin wannan hadisin an karɓa, kuma ma'abota ilimi suna aiki da wannan. Haka Shu'ba ya rawaice shi daga Sa'id ibn Masruq, misalin wannan riwayar daga riwayar Sufyan. Wannan shine ƙarshen kitabu Saidi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Za mu shiga sabon kitab kenan, shine Kitabul Adahi. Ran nan na ce na yi ta sauri domin mu gama wannan kitab ɗin, saboda ya zama mun gama wata gaba cikin Sunan Tirmidhi. To amma sai na ga ba ma dalilin yin sauri a karatu, ma'ana ba dalilin yin roshin, domin ba sauka muke so mu yi ba, ba sauka ake ba, hawa muke so. Ko wani cikin malamai an ce wai tun da ka buɗe makaranta ba a taɓa yin sauka ba. Ya ce ai ni makaranta ta ba sauka nake so a yi ba, hawa nake so a yi. So nake yara su gane karatu, ba so nake in sana'antar da karatun yara. Da yaro ya shekara 1 ko 2 a ce to a zo a taron sauka, yaro ya sauka. Da ka buɗe wa yaro ka ce ya biya maka, sai ya ce ba a karanta mana nan ba. To kaga sauka ake yi kenan, ba hawa ba. Amma in hawa ake, ko rufe wa yaro kai ka jawo zai karanta, to an hau kenan. So da haka a karatu mu hawa muke so, shi yasa karatu baya sauri, ba sauka muke so ba. Mafhum? Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabul Adahi an buɗo? Shine kitab na nawa a Tirmidhi? 18 ko? Ni kuma ya nuna min na 16. Da yake ana samun bambanci da nawa da naku wajen nawa'antar da babukan kenan, wajen tana'u na babukan. Kitabul Adahi, littafi zai yi magana akan udhiya, akan layya, layya a dunkule. Me layya? Da ababen da za a yi layya da su, da ababen da bai halatta a yi layya da su ba, da me ake layya, yaushe ake layya, da sauran dai dukan abin da ya ƙunshi layya. An Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu ma ja'a fi fadl udhiya. Babu zai magana cikin falalar ita layya din kanta. Layya, an san layya ba? To zai magana akan falalar layya. حدثنا عمرو بن مسلم عن عمرو بن حدثنا أبو عمرو مسلم بن عمرو بن مسلم الحذاء المدني، حدثنا عبد الله بن نافع الصائغ أبو محمد عن أبي المثنى عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: ما عمل آدمي من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم، إنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأزلافها، وإن الدم لا يقع من الله بمكان قبل أن يقع من الأرض، فطيبوا بها نفسا. Wannan hadisin da isnadin shi, Hisham ya karɓa daga mahaifin shi Urwa ibn Zubair, shi kuma Urwa ya karɓa daga gwaggwansa maman Musaida Aisha, Ummul Mu'mina Aisha As-Siddiqatu bint Siddiq, Allah ya kara musu yadda, tace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ma amila adamiyun, a wata riwaya ma amila Ibnu adama, ba wani abu da ɗan adam, ma amila adamiyun ko Ibnu adam duk abu ɗaya ne, ba wani abu da ɗan adam zai aikata yawman nahari a ranar layya, ranar 10 ga watan Zulhijja da 11 da 12, ina ce su ne ranar layya ko? To ba wani aiki da bawa zai aikata a wannan ranar, ahabba ilallahi, da aikin nan ya fi soyuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, min ihraqid dami, kaman kwararar da jini. Abinda Allah Maɗaukakin sarki, wato Allah Maɗaukakin sarki yana da keɓantattun waɗansu ranaku da waɗansu lokutan da akwai ibadar da ita yafi buƙata a yawaita a wannan lokacin. Mafhum? Ranar Arfa abinda Allah ya fi buƙata shine ya ga mutane sun fito shu'usan gubran, irin an fito ɗin nan da yawa, an zo an tsaya a Arfa. Ranar layya kuma Allah Maɗaukakin sarki abin da yake so jini ya ta kwarara a ƙasa na ibada. Qurbat ɗin nan da ake yi. Mafhum? In lokacin sallah yayi, abin da Allah ya fi buƙata shine masu tahowa masallaci. Lokaci kaza kaza, lokaci kaza kaza, kowane lokaci. To ranan layya ba abin da ya fi soyuwa a wurin Allah na ibada, na neman kusanci da Allah, kamar zubar da jini. Inna hala ta'ati yawmal qiyamati, domin ababen da aka zubar da jinin su aka yanka ranar tashin alkiyama za su zo Bi quruniha, kowace za ta zo yadda take, yadda aka yanka ta a cike, ba wani abu da zai naƙasu cikin halittanta ko ladanta. Za ta zo bi quruniha, da ƙahunnanta, wa ash'ariha, da gashinta, wa azlafiha, da kofatanta. Ma'ana ba wani abu, yadda take a asalin halittanta, ba wani abu da zai ragu. Wannan kuma yana ishara zuwa ga cikakken ladan da wanda ya yi layya da ita din zai samu, ko wanda ya hadaya da ita din. Wa inna dama la yaqa'u min Allah bi makanin, ya ce domin jinin kuma da ake zubarwa yana sauka a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala a wani matsayi na lada mai yawa da karɓuwar ibada, qabla an yaqa min al-ardi, tun kan ya je ƙasa. Shi jini an yanka ba ƙasa yake bi ba? Akwai wata buƙata da ake da shi bayan zubewa a ƙasan? Babu. Ko yadda kai ma baka da buƙata da shi, shi ma wanda yake ƙasan Ubangiji bai da buƙata. Bukatar dai da yake yi din shine a zubar da jinin ƙasa ta sha. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, mene, walakin yanaluhu taqwa minkum. Shi kuma taqwa din yake sa mutum ya cire kuɗin shi da yake so, ya je kasuwa ya duba dabba mafi kyau, mafi tsada. Shari'a ma ta ce sai mafi tsada, ashraf ɗin dabbobi, ya siyo, ya zo ya yanka, ya zub da jinin, ya feɗe, ya sadakar, shi ma ya ci wani abu a ciki. Ko bin umarnin shine tsoron Allah da Allah ya ce ka yin kai, to shine abin da Allah ta'ala yake buƙata. Ba ruwan Allah da jinin ko fatar ko naman ko da sauransu. Dan adam ma shi yake buƙata da suna, shi yake da buƙata da suna masu kai din da kayan cikin da sauransu. Qabla an yaqa min al-ard fadibu biha nafsan. Manzala sasa ya ce to in za ku yanka layya, tunda dai ibada ne, Allah yana bukatan a yawaita ta a wannan ranar, yana bukatan jinin ya zuba, to ku yi ta kuna masu jin daɗin rai, kar ku yi ta kuna jin rashin daɗi, ka riƙa ganin kamar takura ka akai. Ku yi ta kuna masu daɗaɗa rayukanku da ita. Faɗibu biha nafsan, ku faranta rayuka da ita, shine ku faranta rayukanku. Shi kuma dama dukkan ibada ana buƙatan sanda mai ibadan zai yi rinka yin ta cikin jin daɗin rai, cikin annashuwa, ba cikin jin kaman ya takura. Shi yasa ko sallah ai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce arihna biha ya Bilal, ko ta da sallah kawai don mu samu mu huta, saboda cikin sallah shine hutu, shine nutsuwa, wajen sallah shine takura kenan. Kamar hadisi yana so ya nuna mana haka, ko sabanin yadda da yawa suke ɗauka, in mutum zai yi sallah sai ya riƙa jin wani irin nauyi ne akan shi, bari ya maza ya sauke. In yana sallah ya ji shi kamar a takure, da ya gama shi kenan sai ya ce alhamdulillah, na sauke nauyi. To wannan ya saba da yadda ya kamata ya zama. Ala fil babi an Imran ibn Husayn wa Zaid ibn Arqam. A irin wannan hadisin an rawaito daga waɗannan sahabbai guda biyu makamancin wannan, shine hadisi da yake magana akan falalan layya da zub da jini ranar layya. Hadisin Imran bin Husayn shine hadisin Sayyida Fatima, ko hadisin Sayyida Fatima wadda Annabi sallallahu ya bata rago. Da ya bata rago za a yanka mata, tana cikin gida, manzo sallallahu alaihi ya ce a'a a'a, qumi ila udhiyatiki, tashi ki je wajen layyarki, ko ba za ki yanka ba, a yanka akan idanki, domin ranar tashin alkiyama za ta zo kowane gashi na dabbar da aka yanka, kowane gashi Allah zai rubuta miki lada, kowane ɗigon jini yana da lada. So da aka tashi ki je a yanka a gabanki. Shine hadisin Imran ibn Hussein. Zaidu ibn Arqam shi ma akwai riwayan shi na wannan hadisin kamar yadda aka faɗa. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun garibun la na'rifu min hadithi Hisham bin Urwa illa min hadha alwajh. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne garibi a hadisin ta hanyar Urwa ibn Zubair, wannan ne kawai hadisin da muka sani. Sahabbai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sala, ita wannan layyan da muke yi kan menene asalinta? Sai ya ce sunnar babanku ce Annabi Ibrahim. Sunnar babanku Annabi Ibrahim. Ko Qur'ani ya umarci Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa Isma'ilu, ko? Shi ma kaga walakin yanaluhu taqwa minkum, imtihani, jarabawa Allah ya masa. Ya gaya wa ɗan, Allah ya ce in yanka ka, ya ce ba wata Husaini ba shi kenan, mutum da Allah ya ce ka yanka da ka yanka ni mana.
Sai da aka zo yankawa an gama komi, ga wukar, ga ɗan a kwance za a sa kawai a gyagira, sai Allah ta'ala ya turo mala'ika Jibril, sai aka zare, kaga ɗa da uban sun ci jarabawa kenan. Aka zare ɗan sai aka miƙo rago. To da haka Annabi Ibrahim sai da ya gama yanka ya duba ya ga ashe ba Isma'il ya yanka ba, rago ya yanka. To tun daga nan sai Allah ya sunnantar cewa duk ranar layya ga wanda bai je haji ba, wanda kuma ya je haji shi kuma ya hadaya. Saboda haka sai a yanka. Annabi sallallahu alaihi ya ce sunnar babanku ce Annabi Ibrahim. Suka ce Rasulullahi, mu kuma muka yi mai gare mu a ciki? Yace kuna da ladan hasana ga kowane gashi, ga kowane digon jini, idan kuka yi sunna, kuka raya wannan sunna ta babanku Annabi Ibrahim. Wa Abul Musanna ismuhu Sulaiman ibn Yazid, warawa anhu Ibnu Abi Fudaykin. Yace Ibnu Musanna sunan shi Sulaiman ibn Yazid, kuma Ibnu Abi Fudaykin ya rawaita daga wurin shi. Qala Abu Isa wa yurwa an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala fil udhiya li sahibiha bi kulli sha'ratin hasana wa yurwa bi quruniha. Imam Tirmidhi yace an rawaito ma hadisi daga manzon sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin falalan layya. Yace li sahibiha bi kulli sha'ratin hasana, ga wanda yayi layya kowace gashi yana da lada. Ka san kuwa gashi nawa ne a jikin rago? Malala gashin tinkiya, in ji Bahaushe ko? Kawai yana so ya ce maka ba adadi, ba za a iya ƙirga, sai ya ce maka wai malala. Ka san ko da wanda kaji an ce malala, to ai ya malalo kenan, malale kenan ko? Wal sahibi bi kulli sha'ratin hasana wa yurwa, an rawaito kuma bi quruniha. Babu ma ja'a fil udhiyati bi kabshaini. Babi zai yi magana cikin falalan layya da raguna guda biyu. Me yasa ba ce da rago ba anan, aka ce bi kabshaini? Saboda dalili guda biyu. Dalili na farko, manzo Allah sallallahu ya taɓa layya da rago biyu. Ko wanda ya ce ɗaya ya yanka dan al'ummansa baki ɗaya wanda bai samu damar layya ba. Ɗaya ya yanka dan kanshi. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kenan. Abu na biyu kuma dan a nuna mana falalar ƙara adadin. In kana da ikon yanka rago biyu, to ya fi akan ka yanka ɗaya. In kana da ikon yanka rago uku, ya fi akan ka yanka biyu. Haka dai, falalar ƙara adadin. Domin in ka ƙara adadin shine ka yawaita zub da jinin, tunda Allah Maɗaukakin sarki dama zub da jinin yake so a yi ranan. To ka ƙara yawan jinin, shi yasa da yawan malaman musulunci suka tafi akan yanka ɗan akuya 50 ko 20, wani adadi mai yawa, ya fi ka yanka raƙumi. Suka ce domin yanka waɗancan dabbobin ya yawaita zuban jini, ya yawaita zuban jini. Sannan kuma yawa to adadi kenan cewa Annabi sasan ya taɓa yi, ga sunna ta tabbata ya taɓa yanka raguna guda biyu, sannan kuma in ka yanka adadi biyu ya fi ɗaya, uku ya fi biyu, huɗu ya fi uku, haka dai gwargwadon adadin da ka yanka. Yawa, sannan kuma da wanda ya yanka rago ɗaya da wanda ya yanka rago biyu, wanda ya yanka rago biyu sai al'umma ta fi amfana, tunda dama ba shi ba naman miya bane layya ko ba naman miya bane, balle ka tattare ka sa a fridge irin yadda wasu sukan yi, a daddatse a sa a fridge, ko kuma wani gari yadda wasu garuruwa suke yi, sai a fito da shi ƙofar gida, a gashe shi a ƙofar gida, kowa yana kallo, sai kuma a linke a kai cikin gida. Bana son faɗi sunan abin dan kar 'yan garin su gane da su nake. Ko misali kaga kwalele kenan ko? Shi layya abin da ake so ya ma zama ka sadakar mafi yawa. Lalle abu uku ake yi da naman layya. Na farko, kai ka ci da iyalinka. Na biyu, ka ɗan ɗebi ɗan wani adadi ka ɗan adana zuwa ‘yan kwanaki in kayan marmari. Na uku kuma ka sadakar. Wasu kuma suka ce a'a, biyu za ka raba, rabi ka ci, rabi ka sadakar. Ko? Kuma ka sani wanda ka ci fa kai ka ci, wanda ka sadakar shi kuma yana nan. Ga ladan layya, ga kuma ƙarin ladan waɗanda ka amfanar, waɗanda ka taimaka, dan wani ba shi da ikon layya ɗin. To in ka yanka ka bashi, saboda kaga wanda ya yanka rago biyu zai amfani mutane da yawa sama da wanda ya yanka ɗaya. To haka ana buƙatan ta'addud ɗin, ƙara adadin. حدثنا قتيبة حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن أنس بن مالك قال ضحى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بكبشين أملحين أقرنين Zabahahuma biyadihi wa samma wa kabbara wa wada'a rijlahu ala sifahihima, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Sayyidina Anas bin Malikin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi layya bikafshaini, da raguna guda biyu, amlahaini, ƙosassu, aqranaini, masu cikakken ƙaho, zabahahuma biyadihi, kuma da hannun shi ne albarka yanka su, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasamma, ya ambaci sunan Allah lokacin, ya ce bismillahi, ko da ƙarin karatun yanka in akwai karatun yanka da mutane ke faɗa. Wa kabbara, kuma ya ce Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar, hazihi min Muhammadin wa ummatihi, au kama qala. Wa wada'a rijlahu ala sifahima, sannan kuma ya ɗauka kafarsa ya ɗora akan wuyan ragon, irin yadda ake sa kafa ɗin a ɗan danne domin kar ya ɗago ya ɓata maka yanka ko ya ɓata maka jiki, ko kuma dai ya zama ɗagowan ta sa an wahalar da shi wajen yankan. To annabi sassan ya sa kafarsa mai kafin, wato kafafuwansa masu albarka, ya taka wuyan sifa ɗin gefen wuyan shi kowane rago daga cikinsu, sannan ya yanka. Mai wannan hadisi yake karantar da mu shine layya da rago, falalar layya da rago sama da kowane abu. Na biyu shine ya zama ragon ya zama wato ƙosassu ne, amlahaini, ya zama cikakku ne, halittansu ko ina lafiya lau, ba wata illa tare da shi, ko da illar ƙanƙanta ko illar rama. Sannan kuma ya zama aqranai ne, ya zama suna da manyan ƙaho. Kasan in ka ji an ce rago mai cikakken ƙaho, ana nufin rago cikakke, mafhum? Ana nufin cikakken rago kenan, ba ɗan tsomomo ba irin wanda Fulani ke yankawa. Wasamma, sannan kuma za a ambaci Allah. Wa kabbar, za a yi kabbara, ba karatun yankan kenan ba, bismillahi Allahu akbar. Sai kuma ka kudire wannan yankan naka ne ko na wane ne da ya umarce ka yasa ka yanka masa misali, kuma dan me za a yanka wannan yankan? Na layya ne, yankan hadiya ne, yankan jabarin wani abu ne, yankan aƙiƙa ne, yanka ne na sadaka, duk abin da za a yi sai a kudire. Wa wada'a rijlahu, ka san shi a nan abin da ya kamata mu fahimta a jumlan abin da ya shafi layya da hadaya shine lada cikin zubewar jini, karɓuwar aikin bawa cikin zub da jini. Kaga ai in aka zub da jini ba ruwan Allah da jini, kamar yadda aya ta faɗa ko da naman duka da komi. Me yake so? Tsoron Allah a ciki da kuma mene a Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da waɗannan abubuwan domin ya gwada mu, ya tabbatar mana su wane ne in Allah ya yi umarni za su iya bi alal aini war ra'as, su wane ne kuma za su ɗan bi wani abu na ɗan soye-soyen zukatansu, a'a ni kai anya ya zan fidda kuɗi kaza in sai kaza, kuɗi mai yawa, ya kaza ya kaza da sauransu. Daga nan kuma za mu gane cewa har abubuwa da mutane kan yi na niyyar sadaka, kawai mutum ya ce bari in yi sadaka in zub da jini misali, babu inda shari'a ta hana wannan, babu inda shari'a ta hana wannan. Kai wata niyya ko irin abubuwan da mutane suke sai su ce to bari na yi addu'a ko na yi addu'o'i kaza, bari in yi sadaka in zub da jini. Wasu na inkarin wannan misali, kuma babu fiskar inkarin, tunda dai ita ma ibada ce mai zaman kanta, ko ita kaɗai kai ka nemi kusanci da Allah ko ka nemi biyan buƙata yayi. Haka kawai kana da wata buƙata kawai shikenan sai ka je ka sai katar rago, sai ka zo ka yanka a fede, sai kai sadaka. To amma a irin wannan abin da aka fi so kai karkaci, kamar yadda za mu karanta a babin gaba ko cewa wanda ya yi ma wani salayya, to da yawan malamai sun tafi in dai wannan wanda kai malayyan ya rasu, to cikar layyan, domin akwai saɓani cikin in mutum ya rasu za a iya mai layya ko ba za a iya mai layya ba, wannan mas'ala ne na saɓani, za mu zo ta a babi a gaba insha Allah nan kusa kaɗan. To amma dai mas'alan da nake so in yi mahalli shahid da ita a nan shine da yawan malamai sun tafi akan abin da ka yanka ma waninka da sunan sadaka ko da sunan layya baya raye, to ba za ka ci ba. Idan yana raye sai ka mai layya, to ba laifi. Misali yana wani gari daban yana rayuwa, ko ma yana gari sai ka yanka masa da niyyar shi Allah ya bashi ladan, to wannan shikenan sai ka Kai ka ci wani abu kuma ka sadaka mai da sauran naman, ko kuma ka ji daga gare shi cewa ya kamata a yi misali. To amma suka ce idan har wanda suka tafi akan lalle saboda kafa hujja da hadisin Sayyidina Ali na cewa duk shekara yana yanka rago biyu. Aka tambaye shi aka ce duk shekara kana yanka rago biyu, ya ce ɗaya na annabi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mun umarni cewa har abada kar in gushe cikin masalayya. Malamai suka ce wannan khususiyar manzon Allah ce sallallahu alaihi wa sallama, amma wani in ya rasu ba za a mai layya ba. To wanda kuma suka tafi akan a'a za a yi aiki da wannan hadisin na Sayyidina Ali, ba khususiyya ba ne, kowa ma zai iya. Waninka ya rasu, suka ce to in dai haka ne, to sai dai in ka yanka masa kai kar ka ci komai a ciki, ka sadakan mai da naman saboda naman sadaka ne. Kai kuma da kai sadakan da kai ma wani, hakan na nuna cewa kana da wadatan da har ma za ka iya ma wani abin da yake na sadaka. So haka dai ba wani abu da ya hana, ba wani abu a shari'ance da ya hana a yi yanka don neman biyan buƙata a wurin Allah. Ko? A, to duka ba mu san, ai mun san hadisin akwai 40 ko na Fatiha. Sahabbai sun yi tafiya sun je wani gari, sun sauka suka nemi a taimaka musu da ɗan ruwa ko ɗan abin guzurinsu ya ƙare. Mutanen garin suka ki saboda ba musulmi ba ne mutanen garin. Suka ki. Sahabbai ba su bar garin ba sai aka zo musu da wata buƙata. Hakimin wannan garin ko sarkin wannan garin yana cikin wata rashin lafiya da an yi an yi an yi an yi da an yi magani ya kasa warkewa. Sai aka ce to ka san shi magani kullun cigiya ne. Akwai bakin da suka zo ɗin nan, a tambaye su ko suna da wani abu na nau'in magani da za a iya ba sarki ya warke. Da aka gaya masa sahabbai, sai wani cikin sahabbai sai ya caraf sai ya ce ni ina da shi. A to ai sai ku taimaka mana. Ya ce a to ai mu mun nemi taimako a wurin ku mun rasa, kun ki. Saboda haka ni zan taimaka muku kuma zai warke, amma ni ma me za ku bani? Me kake so a baka? Yace za ku bani akuya 40. A 40? Yace ƙwarai. In kun bani akuya 40 ni kuma masa abin da zai warke. Suka kirgo akuya 40 suka kama, ya ce a karuwa. A karuwa ya karanta Fatihatul Kitab ya tofa, ya ce a kai masa. Ana kaiwa sarki ya sha, kenan ya warke. To sai cikin sahabbai suka fara mai inkari, kai wane yanzu ka karɓi dabba kai wanda fa tsumbuci anya kuwa? Yace to wa'annan dabbobi dai ga su, ba za mu ci ba tukunna ko mi wani tasrifi a ciki sai mun koma. Suka kora dabbobi, bayan sun koma Madina suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ga abin da ya faru a gari kaza, gashi gashi gashi, ga ma dabbobin nan. Sai ya dubi sahabin sai ya ce wa ya ce maka Fatiha tana warkarwa dama? Yace abin da yake nufi, ai dama Fatiha tana warkarwa. Qur'ani ma baki ɗayan shi, wa nuzul min Qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan awakin kenan? Yace eh. Sai ya ce to sai ka dauna ka nima ka dan samu wani abu a ciki. Kai sadaka aka baka, ni kuma sai ka ban hadiya. Shikenan aka yanka, suka yanyanka suka rabar a junansu su sahabban suka ci. To kaga kenan ana ba da abu dan ana yanka abu a ba da abu na dabba ko dan biyan buƙata. So haka kenan. قال وفي الباب عن علي وعائشة وأبي هريرة وأبي أيوب وجابر وأبي الدرداء وأبي رافع وابن عمر وأبي بكرة أيضا. Sannan kuma duk sahabbai, na san duka mun san hadisin sahabbai ko? Sahabi in ya haddace sura a Qur'ani kaman Bakara ko Ali Imran, irin dogayen surorin nan, yakan yanka, sukan yi yanka su yi walima na godiyar Allah. Mun san hadisin Sayyidina Umar, mun san hadisin Abdullah dan Sayyidina Umar ko? Wanda kowannen su da ya haddace suratul Baqara sai da ya yanka yayi walima. To kuma ga ma walima da ake yi, za ka yi aure ka yi walima ko? Annabi sallallahu yakan ma yi umarni, yakan yi umarni wa sahabban shi wanda ba shi da ikon yanka dabba, annabi sallallahu yakan ce mishi ko da masa ne ka je ka yi karabar, ko da masa ne. So shi babu laifi cikin wannan, sai dai kawai kar malami wanda misali wanda in sa shi kai maka addu'a kai ya ce maka sharadi ne wannan addu'an, sharadin ta yanka. To a nan ne kuma za ku dan ja yawu da shi. Amma in ya ce maka a yanka wani abu, kar ka ki, in kana da iko bismillah, ko kai ma in ka ga dama sai ka yi, ko ma ba komai sai kai kawai dan neman biyan buƙata a wurin Allah. Akwai sirri cikin a yanka abu ai sadaka kuma a zubar da jinin, akwai sirri mai ƙarfi a ciki wanda da yawa kamar yadda na faɗa magabata suna yin wannan dan biyan buƙata da neman kariya da sauransu.
Kala Abu Isa hadha hadisun hasanun sahihun. Imam Mutum zai ce wannan hadisi ne hasani sahihi. Babu ma ja'a fil udhiyati anil mayyit. Babu zai yi magana akan yi wa mamaci, mutumin da ya rasu, a masa layya. Ya riga ya rasu sai layya ta zo, kuma ka masa layya ka ce Allah ya bashi ladan. Za a yi ko ba za a yi ba? Kamar yadda na faɗa, masalan saɓani ce. حدثنا محمد بن عبيد المحاربي الكوفي حدثنا شريك عن أبي الحسناء عن الحكم عن حنش عن علي أنه كان يضحي بكبشين، أحدهما عن النبي صلى الله عليه وسلم والآخر عن نفسه، فقيل له فقال: أمرني به، يعني النبي صلى الله عليه وسلم، فلا أدعوه أبدا. Wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, ya kasance yana yanka rago biyu duk shekara, ɗaya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗaya kuma na kanshi kan kanshi shi Sayyidina Ali. Sai aka tambaye shi, sai ya ce amarani bihi annabi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya umarce ni da in riƙa yanka masa. A wata riwaya ya ce Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce min har abada kar in gushe, duk shekara in layya ta zo in riƙa masa layya. Fala ada'uhu abadan, saboda haka ba zan daina ba har abada, duk shekara sai na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam layya. Kuma kaga shi wani ya ma wani layya, ai Annabi ne ya fara mana sallallahu alaihi wasallam, ko? Malamai suka ce kuma wannan rago biyu da Annabi ya yanka, ya ce ɗaya na al'ummansa, bai ce al'umma ta wadda take raye ba, al'ummarsa kawai. A lokacin akwai wanda cikin al'ummar nashi sun rasu, akwai wanda kuma suna raye za su rasu, akwai wanda kuma ba a mahalicce su ba, dan mu a lokacin ba mu zo ba, amma kaga an mana layya. Wanda daga cikin malamanmu yana cewa shi wallahi tallahi ko layya yayi baya alfahari da ita kamar layyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi. Yace ya san ita wannan automatically karɓaɓɓiya ce. Yace amma wanda yayin wataƙila wajen yin a samu ɗan wani abu na kuskure ya shiga, na riya ko sum'a ko wani abu makamanci, ko ya zama kuɗin akwai wani ɗan abu da ya shiga cikin kuɗin layyan, Allah dai ya zama bai karɓa ba, ba haka ba fata ake ba. Yace amma kaga wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana ita wannan automatically layya ce wanda ka san kawai shikenan ita an gama ne. Sai ya ce to duk tun da yake layya bai taɓa jin layyar da ta nutsan mishi ya ji nutsuwa yake godewa Allah baya manta kamar wanda Annabi ya mana ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. قال أبو عيسى: هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من حديث شريك، وقد رخص بعض أهل العلم أن يضحي عن الميت ولم ير بعضهم أن يضحي عنه. Imam Tirmidhi zai ce wannan hadisi ne garibi, ba mu san shi ba sai ta hanyar Sharik, a wannan ruwayan sai ta hanyar Sharik. Ya ce ba'arin malaman ilimi suna ganin ba laifi ko mutum ya rasu za a iya masa layya a matsayin sadaka kenan. Wasu kuma suna kallon in mutum ya rasu ba za a masa layya ba, ita layya ibada ce da take da ta'alluki da rayuwa, ta'alluki da rayuwa, amma suna ganin ba laifi ka yanka ka ce sadaka zuwa ga wani. Suka ce idan sadaka ne ka ce wannan na yanka Allah ya ba wani ladan zan mai sadaka, to wannan ijma'an babu saɓani. Amma layya da sunan layya to akwai saɓani. Wasu na kallon in mutum ya rasu ba za a mai layya ba, sai dai a mai sadaka. Wasu ka ce to in ma za a mai layyan to sai dai a mai layya mai kama da sadaka. Kaga ai layya udhiya sunanta daban, sharuɗanta daban da kuma sharuɗan mutlaƙin sadaka. Ka ce wannan ragon na yanka zan sadakar, wannan zaman kanshi yake, sharuɗan shi daban. Wannan udhiya ne, sharuɗan shi daban da lokacinsa. In lokacinsa bai ba, ba sunan shi udhiya ba. In lokacin shi ya wuce, ba sunan shi udhiya ba. Suka ce to ko udhiyan ne za a yi ma wanda ya rasu, sai dai a masa udhiya mai kama da sadaka, shine a yanka Allah ya bashi ladan, amma ka sadakar da naman gaba ɗaya. Wallahu a'lam. Wa qala Abdullah ibn Mubarak: ahabbu ilayya an yatasaddaqa anhu yawwa wa la yudhi anhu, wa in dhaha fala ya'kulu minha shay'an wa tasaddaqu biha. Abin da ke ta faɗan ba kenan, gashi ya kawo. Abdullah ibn Mubarak cikin tabi'ai ya ce abin da yafi soyuwa ni a wuri na shine maimakon ka masa layya, ka yanka ka mai sadaka kawai, ka ce Allah ya bashi ladan sadaka. Wala yudhi anhu, amma ba za a yi wa mamaci wanda ya mutu layya ba. Wa in dhaha, ya ce in kuma an mai layyan, ga wanda suke ganin ba laifi a layya saboda dogara da hadisin Sayyidina Ali, ya ce to fala ya akulu minha shay'an, shi wanda ya yanka din ya ce na yanka ma babana ko babata ko wane na ne wannan a matsayin layya, to kar ya ci naman shi. Wa ya tasaddaq biha kulliha, ya sadakar da naman baki ɗayan ta, kar ya ci wani abu a ciki. Qala Muhammad: qala Ali bin Madini: wa qad rawahu ghayru sharikin, qultu lahu Abu al-Hasna masmuhu?
Falam ya'rifuhu, qala Muslim ismuhu al-Hasan. Imam al-Bukhari ya ce Ali ibn al-Madini ya ce wannan hadisin lalle an rawaice shi ma ta wasu hanyoyin, ba Sharik kawai ya rawaice shi ba. Imam Tirmidhi ya ce na tambayi Imam al-Bukhari, malamin sa kenan, shi Abul Hasana cikin malaman hadisi ya sunan shi? Sai Imam al-Bukhari sai ya ce falam na arifu, falam ya arifu, sai ya ce bai san ainihin hakikanin sunan shi ba banda wannan Abul Hasana din. Sai ya ce amma Imam Muslim ya wato ya tambayi Imam Muslim ma kenan, Imam Muslim sai ya ce a'a, sunan shi Al-Hasanu. To, alhamdulillah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Yana aiki da wani kamfani da suke ba
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن وبعث مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Alhamdulillah, mun kwana kenan, sai karatu na gaba insha Allah. Za mu tashi babi na huɗu kenan, ma yustahabbu min al-adahi. Allah ta'ala mana tawfiqi, Allah ya karɓa mana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Maulana, barkan ku. Tambaya ce guda ɗaya akan jawabin da kuka yi ɗazu game da yawaita abun yanka, kamar akuyoyi ya fi yawaita abun yanka da aka yi magana saboda yawan yawaita zubar da jinin.
Na'am. Ta'addud.
Eh, to ina mutane suke yanka rago guda ɗaya da kuma sa guda ɗaya. Sai su ɗauki ragon su ce kamar shine layin san, kuma sai a sarƙa da ita.
Sai su ɗauki ragon su ce mene?
Shi da nufin su ga layya.
Shine layya.
Eh, niyyar su, amma sa ɗin kuma sadaka za su yi da shi.
Na'am.
Sa ɗin kuma sadaka za a yi da shi.
To ai shi ma layyan ne.
Eh, na.
Ko da yake ya danganta da niyya, kamar yadda na faɗa a ƙarshen nan, idan da niyyan sadaka mujarrada, mujarradan sadaka kawai da sunan sadaka ne daban da kuma layya. Sai dai kawai a mutum zai iya yanka rago da sa na layya ne, sai ya ce san zan rabar saboda yawan nama, kuma mafi yawa ma ina ga haka suke yi. Masu yanka rago da yawa ko rago da sa, ai suna yi ne don ƙara naman da za su rabar wa al'umma ɗin, haka ne? To amma kaga ai da wahala ranar sallah mutum ya yanka rago da sa, in dai ba watan da ba, ya ce wannan kawai ba layya ba ne, shi dan sadaka ne. Zai yi wani ya haka, amma da yawanci in kaga sadakan da suke nufi, in ka ji an ce wannan a sadakar, ba wai niyyan ba layya a ciki ba ne. Wataƙila da niyyansu shine duka layya ne, kuma hakan ne ko? Amma wannan rago shi za su yi amfani da shi, wannan kuma za su rabar. Ba dan rabar da sa gaba ɗaya ba yana nuna cewa an yanka ba dan layya ba. Ko ragon ma da san aka haɗa aka rabar, kamar yadda wasu sukan yi, su rabar duka gaba ɗaya, daidai ne. In ko mutum ya ce a'a, ni bari in yanka ragona a matsayin layyana, Bari kuma in duba sa ko wasu dabbobi in ƙara, wannan kuma na sadaka ne don in wadata al'umma, shi ma yayi. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Maulana, game da bayanin da kai ɗazu na idan dabba ta rikice akan soke ta. So yaya hukuncin kaman idan aka ta rikice, shanu ne ta rikice, sai aka bige ta da mota ta baya haka, sai aka zo aka yanka daga baya? So yaya
Wannan ai ba da niyya bane. Innamal a'malu binniyat. An fahimta?
Na.
Ba da niyya bane. Kun biyo ta tana gudu ana wannan, kawai sai aka sa wani mota sai ya zo ya
Ano, misali kamar ta rikice ita ma ta ana so a yanka ta, sai ta ɗimauce kawai ta kasance.
Sai aka ɗau mota musamman aka bi ta.
Eh, sai musamman sai aka bi ta da mota aka bige.
Shi ma ina ga ba za a ci ba. Dalili saboda ai ma an harar dam hadisi ya ce. Duk da an buge tan jini zai iya zuba, amma kaga ai baya cikin wa'annan ka'idojin da aka ambata. An fahimta? Na'am? Eh, kamar yadda ake in an hau doki din a samu abu a bige. Inda motar ne ana iya mata tara-tara ko wani abu, ko a bige ta yadda ba bigewa na mutuwa ba, yadda za a iya zuwa an ta galabaita a kama ta kuma sai a yanka din, wannan ba laifi. Amma in dai bigewa ne na bigewa gaba ɗaya an fitar mata da rai da mota, ba na ganin za a ci. Sai a koma ƙaulin su Imamu Malik kenan da sauransu, sai a ce to kar a ci, ta zama mushi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Akaramakallahu, mutane uku ne suke tafiya akan mashin. Direban mashin yana gudu na ganganci har ya kai ga hatsari na tsakiyar mashin ɗin sai ya mutu.
Subhanallah.
Akwai azumi akan direban?
Sosai ma, ai ka ce na ganganci. Ba wanda zai hana shi, ba wanda zai ɗauke mishi wannan azumi. Eh, sosai ma wannan. Zai yi azumi, sannan kuma in ya gama azumin za a kai shi kotu. Alƙali ya duba hukuncin da ya kamata ya mishi na wannan gangancin da ya riƙa yi. Sai hukuma ta ɗau mataki. Kwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, ƙarin bayani ne dangane da
Na'am.
shi na dabban da aka yanka ɗin.
Na'am. Na'am.
Bayan mutum, ma'ana wanda ya ma wani wanda shi ba zai ci ba.
Na'am.
To iyalansa fa da sauran jama'an gidansa za su ci ko su ma har ban da su?
Iyalan wanda aka yanka man?
A, shi wanda ya yankan.
Iyalan wanda ya yanka? Shi ɗin ma fa ba ce aka in ya ce aikata haram ba.
Yau.
A babin tsantseni ne, su wanda suke cewa ba za a cin ba, a babin tsantseni ne. Kar ya zama ya yanka, kai ya ce na yanka ma wani kuma ya tattare naman ya cinye a cikin shi. Kaga ashe kan shi ya yanka wa kenan. Shi yasa a babin tsantseni sai to karkaci. In wani kai mai sadaka ya haƙuri rabar a matsayin sadaka dan ta zama sadaka khalisa. To amma dan ya ci kuma ba laifi.
Eh, ma'ana in shi ba zai cin ba, iyalansa.
Iyalansa ma za su iya ci. Shi din ma in ya ci ba laifi, ballantana, ina nufin ballantana iyalansa. Amma dai a babin tsantseni ne aka ce to shi kar ya ci tunda wani yayi ma. Ga ya fita cikin dukiyansa ya sadakar ma wani. To in ya ci suna ganin kamar ka ba da, kamar kai amai ne kuma ka dawo kana lashe amanka ko? Misali.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Maulana, da Allah ina da tambaya. Idan a babin kuskure ka mutum ya banke wani da mota ya rasu, na san in musulmi ne ana azumi, to wanda kuma ba musulmi ba ne ana mai azumi shi ma?
Ai ko tambaya ba a yi musulmi ne ko ba babin ko musulmi ne ko ba musulmi ne, wannan kuma wani abu ne na abin da ya shafi jana'iza da sauransu. Amma rai, duk wanda ya bige rai kawai zai yi azumi, da ta musulmi da ta wanda ba musulmi ba. Eh.
Diya fa, Maulana?
Na?
Diya.
Shi ma diyan haka ne. Zai biya diya. Kwarai, sai dai in masu shi sun yafe, da yake kamar yadda na faɗa satuka na baya, haƙƙi uku ne. Akwai haƙƙin hukuma, akwai haƙƙin masu jini, akwai haƙƙin Allah. Haƙƙin Allah shine wannan azumi din, shi wannan bai sauka. An fahimta? Haƙƙin masu jini kuma shine a biya su diya, shi kuma ya danganta da yadda suka negotiating suka a juna, in sun yafe wani abu, in kaza, in kaza, in kaza da sauransu. Sai haƙƙin hukuma, shi kuma in ganganci mutumin yayi, to hukuma ko za ta bincika da shaidu da waye da sauransu dan ta ga hukuncin da ya kamata ta yi haƙƙinta. Wallahu alam. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم سجر الدنيا في أعيننا وأعظم جلالك في قلوبنا ووفقنا لمرضاتك وأمتنا على دينك وطاعتك يا الله. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.